Algafata malam, hukuncin menene hukuncin shafa akan huffi?
Hukuncin shafa akan huffi rukusa ne.
Me ake nufi da rukhsa?
Wato sauƙi ne shari'a ta yi. Kamar yadda ɗazun ka koro bayani cewa addinin Musulunci akwai sauƙi a cikinsa, ba ya da ya shigar da mutane cikin kunci. To yana daga cikin rukhas, sauƙin da Musulunci ya zo da shi, shine maimakon ka cire huffinka, to in ka zo alwala za ka iya shafa a samansa.
Na fahimce ka.
Wato abin da ake nufi da rukusa a shari'a, ba sunna ba ne, kuma ba ba wajibi ba ne, wato kuma ba haramun ba ne, ba makaruhi ba ne.
Wajibi Halal.
Ma'ana halal ne kenan. Da ka yi shafa akan huffi da ka cire huffinka ka wanke kafanka, duk ɗaya ne. Sai dai idan za ka shiga wani kunci ne, to sai zama shafa akan huffin yafi, saboda hadisin inna Allah yuhibbu an tu'ta rukhasuhu kama yuhibbu an tu'ta azaimuhu. Allah yana son in yi rangwame a bi rangwamen, kamar yadda idan ya ce wajibi kai abu kuma ka yi shi. So idan har zai shigar da kai wani damuwa, cirewan akwai wahala, to ka bi wannan sauƙin yafi, saboda Ubangiji ta dace wa ma ja'ala alaikum fid dini Min haraj.
min haraj.
Allah bai sanya muku kunci a addinin ku ba. Yuridu Allah bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usra. Allah yana so muku sauƙi, ba so muku wahala. Yuridu Allah an yukhaffifa ankum. Allah yana so ya sauƙaƙe muku ne. Amma in ba wani wahala, to da cire safan, ai cire kuffin a wanke, da shafa akan kuffin, duka ɗaya ne. Wannan shine zancen mafi inganci, kamar da Sheikh Isa Mai Tamiya rinjaya.